أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 9 ga watan 10, 2200, ai, 2024 ko? Daidai da nawa kenan yau? 6 ko 7? 6 ga watan 4, 1446 hijira. To. Ina muka tayi? Tambihun? Tambihun. لو قرأ سرا في محل الجهر أو جهرا في محل السر عمدا أو سهوا أو سهوا آية والآيتين لا شيء عليه. Kuna ji? لو قرأ سرا في محل الجهر, da zai karanta karatu a asirce a inda ake bayyanawa. Qara'a sirran, ya karatu a asirce, fi mahallil jahari, a inda ake bayyanawa. Ina ake bayyanawa? A zahar, la'asar, raka'a ɗayan magariba, raka'a biyun isha. Sai kai karatu a fili, ai, sai kai karatu a asirce kai yi ne raka'a biyun magariba ta farko, raka'a biyun isha ta farko, raka'a biyun asuba. To kai da ake bayyana karatu a asuba, sai kai a asirce. Kuna ji? Kai da ake bayyana karatu a sallar magariba, sai kai karatu a asirce. Au jaharan fi mahallin sirri, ko kuma kai karatu a fili a inda ake asirtawa. Karatu a fili inda ake asirtawa. Kamar ina kenan? Kai azahar, kai karatu a fili. Haka ne? Amdan, da gangan, au sahwan, ko da rafkanuwa. Ka karanta ayatan, aya ɗaya. Ana sallar asuba, bayan ka karanta Fatiha, kawai za ka kama sura, ya ka ce, "Qul huwallahu ahad." Sai ka tuno, ku aka rautse da subhanallah, subhanallah. Ka san wasu in sun ji mutum ɗaya ma ya faɗa ba zai faɗa ba, kowa ya ce ya faɗi tasa. Sai ka ci gaba da, sai ka koma ka asirta.
Yanzu hukuncin ka za a faɗa. Mutumin da ya karanta aya ɗaya a fili a sallan azahar, aya ɗaya ka manta ka faɗa a fili, wal ayataini ko aya biyu, kana kabbara harama sai aka ji liman ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai ku aka ce subhanallahi, sai ya hiru ya ci gaba da ya asirce. Ko ya karanta Fatiha sai ko ya ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, sai kuma ya hiru. Me hukuncinsa? Kaga wannan ya asirta a inda ake bayyanawa, amma aya biyu ya asirta, sai da ya fara yin karatu ya yi aya ɗaya, ya yi aya biyu, ya itina, sai ya ci gaba da, sai ya faɗa, sai ya fito ya yi a fili. Wannan kuma gurin da ake a fili ne, a maimakon ya a fili ɗin kawai ya asirta, ko gurin da ake asirce a maimakon ya asirce sai bayyana. La shay'a alaihi, ba shi da laifi ko kaɗan, ba wani hukunci a kansa, ko da gangan yayi ko da rafkanuwa, ba wani hukunci a kansa. Saboda akwai hadisi ingantacce wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin karatu a bayyane wani sa'i a sallar da ake asirtawa. Domin mai lafazin hadisin ya ce wa yusmi'una al-ayata ahyanan, yana jiyar da mu aya wani lokaci. Wani lokaci sai jiyar da mu aya, mana aya ɗaya ko aya biyu. Don haka idan ka karanta a sallan azahar ka manta ka fara karatu a fili, kai aya ɗaya kai aya biyu, la shay'a alaika, baka da laifi, baka ba wani hukunci a kan. Kun fahimta ko? Idan inda ake asir bayyanawa ne ka manta sai ka asirta kai aya ɗaya biyu, baka da matsala, sallaka tana nan zan. Kun fahimta ko? Amma idza qara akthara min ayataini, amma idan ya karanta ayoyin da suka fi biyu, ya karanta aya uku ko aya biyar, wata zakara ya tuna qabla wada'i yadayhi ala rukubatayhi, kafin ya ɗora hannunsa akan gwiwoyinsa ya tafi ruku'u kenan, kafin ya yi ruku'u da ɗora hannayensa biyu akan gwiwoyinsa, sai ya tuna cewa ai sallan nan bayyana karatu ake yi kuma ya asirta, ko kuma sallan nan karatun ake asirtawa shi kuma ya kama ya bayyana. Kuna ji? Ka tuna kafin ka ɗora hannunka a gwiwoyinka, a ada sai i dawo. Ma'ana kaga ai baka tafi ruku'u ba ko? Sai ka maimaita ummal Qur'ani, ka maimaita karatun Fatiha wa sura. Saboda kayi Fatiha, kayi sura duk a fili, kafin ka je kama gwiwa ka tuno ai azhar ce, sai ka maimaita Fatihar da sura a asirce. Kun gane ko? Ko kuma magariba ce, sai da ka kabbara sai ka karanta Fatiha da sura a asirce, Baka kama gwiwa ba, sai ka tuno cewa ai magariba ce kuma kake asirtawa, to sai ka koma, matuƙar baka kama gwiwa ba, sai ka sake Fatiha, ka sake sura. An gane ko? In har sallar farilla ce, amma nafila ce kawai tafiyar ka zaka. In nafila ce kai in ka bayyana inda ake asirtawa ko ka asirta inda ake bayyana, duk sallar ka ta yi, ko da gangan ko da gaske ko da marafkanuwa kai. Amma farilla kuwa, to sai ka sake karatun, ka yi Fatiha da sura a fili. Wa in tazakkara, idan kuwa baka tuna ba sai da bayan ba da wada'i yadaihi ala rukbatai, bayan ka ɗora hannunka a gwiwoyinka ka yi ruku'u, sai ka tuno cewa ai karatun nan a asirce kai kuma bayyanawa ake, ko kuma karatun nan a bayyana kai kuma asirtawa ake. La yarji'u, ba zai dawo ba, za ka dawo ka tsaya ka ce za ka sake Fatiha da sura. Zai dawo ko ba zai dawo ba? Eh? Ba zai dawo ba ko? Sai ya ci gaba da sallarsa ko? Ko ba ka ba ne ba? Saboda me? Li'anna aqdar raka'ata inda Ibn al-Qasim. Ƙulla raka'a, raka'a tana ƙulluwa ne a wajen Ibn al-Qasim. Bi rafa'ir ra'asi min ar-ruku'i. Ɗagowa daga ruku'i. In dai ka kama gwiwa, to ka yi ruku'u ko ba kai ba? To sai ka ce wai za ka dawo ka sake karatun Fatiha, to kana ɗagowa daga ruku'u kuma ka ƙulla raka'a. Kaga ba damar tsayawa. Raka'a ta gama ƙulluwa. Kaga ba damar ka koma ka ce za ka sake karatun Fatiha ko? Da haka kana ɗagowa daga ruku'u raka'a ta ƙullu. Saboda, amma wasu malaman suna ganin idan liman ya ƙulla raka'a kuma ka same shi a ruku'un bai ɗago ba, ka shiga cikin sallah kai kabbara harama liman bai ɗago ba, to za ka iya binsa ko da kiliya kuka yi. Ka yi kabbar harama ka ce Allahu Akbar, ka tafi za ka yi ruku'u kuma liman ya ɗago. Za ka je ne ko za ka dawo? Eh? Me? Ka ce Allahu Akbar, ka tafi za ka kama gwiwa, sai ka ji liman ya yi kabbara. Ka tafi za ka kama gwiwa, ba ka yi ruku'un ba. Ka dai yunƙura za ka tafi ruku'u, sai ku ka ji liman ya ce, "Sami Allahu liman hamida." Za ka fasa? Me yasa? Ba mu kake bi? Ba mu kake bi?
Ana wanda suke son ya sun samu wannan raka'a lalle za a ga sun je sun yi ruku'u sannan su ɗago daga baya. A yayin.
Ra'ayinka nake nema.
Dai umarnin liman zan ɗagowa zan yi, ba zan je ruku'u. Da shi ne wannan shugaba.
Ko ba a nan masallacin muka yi karatun cewa muka yi wani karatu, mun sani ba ko a nan ne, saboda a guri biyu muke Izziya ɗin. Muna yi a gidan sansami, muna yi a nan. Can kuma sun wuce nan. Cewa, amma ba na ji ko za ku iya ɗagowa. Cewa idan mutum ya yi kabbara harama tare da liman, liman ya yi karatun Fatiha, ya yi karatun sura, amma lokacin da liman ya tafi ruku'u, shi mamu sai wani abu ya tankare shi, bai samu damar zuwa ruku'u ba. Ko dai ya tafi ruku'un sai wani abu, ko cikin sai yake ɗan ciwo ko wani abu, ko kuma aka cunkushe shi matsi. Liman ya ɗago daga ruku'u, mamu bai ruku'u ba. Me ya kamata yi? Ba a nan muka yi karatun ba kenan.
A cikin ƙarshen ahalin ne malam.
Yawwa.
Matsi ya tara mutum ko wani abu ya sha kansa bai samu yin ruku'u ba. Liman ya tafi ruku'u. Idan liman ya ɗago daga ruku'u zai yi ruku'u kafin ya tafi sujada.
Tunda dai yana cikin sallah, to idan liman, yanzu tunda huyi wannan mutumin da ya zo ya yi kabbar harama. Ko? To amma an matse shi ya kasa yin ruku'u ko? To in liman ya ɗago zai yi ruku'unsa saboda ai yana cikin sallah. An gane ko? Idan kana cikin sallah, to duk abin da liman ya yi za ka yi. Ko da wani abu ya tare ka baka samu damar yi ba, za ka yi. Abin da ake guje ma shine kai sauri ka yi kafin liman ya yi wani aikin hallau ya tsere ma da wani aikin. Kun gane ko? Da haka idan mutum ya zo ya kabbara harama, in dai ya kabbara harama liman yana ruku'u, ya tafi zai tafi, sai liman ya ɗago. Ba zai fasa ba, ko? Zai ya yi kabbara Allahu akbar, sannan ya kabbara zai tafi ruku'u, sai kuma liman ya ɗago, zai kama gwiwarsa. Mu a Malikiya ya samu wannan raka.
Ma'ana ba a tsere mutum.
Eh, amma shi kuwa wasu malaman kamar Shaukani da ya dogon bayani a Nailul Autar, cewa idan liman ya kama gwiwa ka rasa raka'a. In dai ya kama gwiwa, to in ka zo ka ga liman ma ya kama gwiwa, kawai ka taho da takamar kamar in kana takama ko ba za ka samu wani raka'a ba. Mu a Malikiya, ɗagowa daga ruku'u shine yake sa raka'a ta kullu. Su kuma wasu malaman, kama gwiwar liman ita ce kulla raka'a. Na haka raka'a ta wuce ka. Kaga ya tsanani ko? E, mu in ka samu liman a ruku'u ka samu wannan raka'a. Su kuma suka ce in ka samu liman a ruku'u, tunda karatun Fatiha ya wuce ka, kuma an ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Tunda bai karatun Fatiha ya wuce ka, to wannan raka'ar baka da ita, sai raka'ar da ka samu karatun Fatiha. An gane ko? Akwai hadisin ma da ya ce duk wanda karatun Fatiha ya wuce shi to alheri mai yawa. Man fatatuhu qira'atu ummil Qur'an faqad fatahu khairan kaseera. Duk wanda aka ce karatun Fatiha ya wuce, to alheri mai yawa ya wuce, amma ba ce raka'a ta wuce. To wannan ɗin za mu ɗauka? Ko Malikiyar muke? Abinda Shaukani kenan ya faɗa a cikin Nailul Awtar. To muna ji? Li'anna aqdar raka'ati inda Ibn al-Qasim bi raf'i ar-ra'si min ar-ruku'i illa fi masail minha hadhihi. Sai dai a cikin mas'aloli irin na sallah, a ciki akwai wannan. An gane ko?
Fa in aqada, idan ya riga ya ƙulla raka'ar, fa inna aqadaha, haka ne ko? Ba don mace akan ta ko? Eh, haka ne.
Na muƙaddara.
Ina zuwa, eh. Ta li'anna aqada raka'atu qala fa inna aqadaha bi wada'i yadayhi ala rukubatayhi, domin ƙulla raka'a tana ƙulluwa ne idan ya ɗora hannayensa a kan gwiwarsa, yana ɗagowa kuma raka'a ta gama ƙulluwa ko? Qala ba'duhum law taraka al-jahra amidan, da a ce mutum ya bar bayyanawar da gangan, faƙila yastaghfirullah, wasu ka ce zai yi istighfari, da gangan ya bar bayyana zai yi istighfari, wala shay alai, ba wani abu a kansa. Wa qila tabtulu salatuhu li'anna hadhihi min tahawuni bisunani, tahawuni bisunani. Wasu ka ce kai sallah ta ɓaci saboda ai ya rena sunna ko wasa yake da sallah, ya an ce kai kaza kuma zaka yi, zaka ƙi da gangan, ya an ce kar kai kaza kuma zaka yi da gangan, wannan ai ya zama rahin kirki ko? Kama ya tahawuna bil farida, kamar yadda wasu suke wasa da farilla, kuma hakan bai kamata ba. To wancan bayanin, idan ka tuna bayan ka ƙulla raka'a, ka kama gwiwa sai ka tuno cewa baka karanta Fatiha da sura a fili ba, a ɓoye ka karanta, kuma a fili ya kamata ka karanta, me hukuncinka? Sujjada ƙabli za ka yi ko ba'adi? Eh?
Idan a wajen bayyanawa ne
Inda aka ce a bayyana kuma sai ka ɓoye, baka tuna ba sai da ka kama gwiwa.
rage. Sallar za a wuce a gama sallar. A gama sallar sai a ƙabali.
In an gama sallar, wani hukuncin za a yi?
Ƙabali za a yi.
Saboda ka rage bayyanawa ko? Idan kuma asirtawa kai inda ake bayyanawa kai inda ake asirtawa fa, sujada me?
Bayyanawa. Kuma ba'adi za a yi. Ba'adi za a yi.
Sujada ba. Mana ka ƙyale mu da su. Ga wata tambayar. Idan wannan mutumin na farko da aka ce ya tuna kafin ya kama gwiwa, sai ya tuna, ai bai Fatiha ba, bai sura ba a fili, a asirce, sai aka ce tunda bai kama gwiwa ba, i karanta Fatiha a fili, ya sake sura a fili. To in ya idan zai sallah, wani hukuncin zai yi?
Ƙabali zai yi.
Eh?
Ƙabali zai yi.
A kan me zai yi kabali?
Saboda ya yi ƙari ya yi rage.
Zai iya yin kowace.
Ya yi ƙari kuma ya yi rage.
A'a, kabali zai yi.
Ƙabali zai yi. Ahalari
A'a, ina zuwa. Misali, ai ba ma wannan ƙasa za da ba.
Na'am.
Idan yanzu mutum, ai ni ne yanzu a sallar magariba. A sallar magariba, a maimakon ne karatu a fili, sai na a asirce. Kafin na kama gwiwa, sai na tuna. Sai na dawo na ce na karanta Fatiha kuma na karanta sura.
A yadda ake asali.
A yadda yake a asali.
To me na yi? Malam, kar ka magana. Me na yi?
Ai ga kan nasiya ba. Yau aka karatun.
Eh?
Lafiya alai.
Eh?
Babu komai akan zawala.
Rage malam, rage kai.
A'a. Me kai yanzu? Na karanta Fatiha da sura a asirce.
Na'am.
Sai na tuno, sai na dawo na maimaita Fatiha da sura a bayyane. Me hukunci na?
Mutum da ya yi ƙari.
Rage kai malam.
Kuma ba.
Ragi ne? To me na rage?
Ka rage bayyana.
To ba na bayyana ba?
Ƙari, ƙari.
Ai kai ne da kai rage kai ƙari.
Ai na yi bayan, ai tunda na yi ragi, an wuce gun tunda na bayyana kuma ai.
Ƙari.
Ƙari ne?
Ƙari.
To me na ƙara? Me na ƙara?
Malam, ƙarin da kai shine kayi karatun sura sau biyu, kayi karatun Fatiha sau biyu.
A karatun sura sau biyu laifi ne a sallah?
To karatun Fatiha sau biyu shine kawai abin da ka ƙara.
Idan na karanta sura sau biyu na yi laifi?
A ba kai laifi.
Idan na karanta Fatiha sau biyu na yi laifi?
Wannan kayi laifi malam.
Wai me ari ne ce man karrarar Fatiha? Me ya ce?
Sallah ta ɓaci malam.
A
Sura biyu a
Man karrarar Fatiha, wanda ya maimaita karatun Fatiha, ƙari yayi a sallah. Ko ba ka ba ne ba? Tunda suna su a Malikiya, in ka karanta Fatiha, in ka maimaita karatun Fatiha ka yi ƙari. Ko ba ka ba ne ba?
Amma sura kan za a iya karanta.
Sura za a iya maimaita ta, amma Fatiha in ka maimaita ta, to suka ce sai mutum ya yi sujada ba'adi, tunda ita Fatiha rukuni ce. In ka karanta ta sau biyu, to sai ka yi sujada ba'adi.
Malam, wancan mahangar misali.
Na'am.
Kan ka karanta ta a asirce. Sai kuma kafin kai ruku'i sai ka karanta ta a bayyane. Shi wannan ba za ka kalle shi a matsayin ƙari ba ne?
Ai shi, ai magana ba shine aka maimaita Fatiha sau biyu ba?
Shine
Ba magana asirta da bayyana nake. Tunda wajen bayyanawa ne sai ka asirta.
Ai wannan tunda wajen bayyana ne ka asirta, kuma kafin ka kama gwiwa ka zo ka bayyana, wannan hukuncin asirtawa ya wuce ka. Ba wani, ba za a kama ka da laifi ba tunda ka dawo ka bayyana. Kawai laifin da za a kama ka, ka maimaita Fatiha sau biyu a raka'a ɗaya. An gane ko?
Yanzu ba ni za a yi kenan ba.
Yawwa, eh. To. Bari girgita ko bare ko?
Malam, mun fahimta. Ai yanzu ne muka yi wara-wara malam.
A'a, bayyana abu akai. Ai shi mai karatun ya ce idan ka tuna kafin kai ruku'u ka sake karatun. Amma bai faɗi hukuncin ba, shine malam ya dawo fito da hukuncin.
Shine malam ya fito da
Yawwa, ya aka fito da hukunci.
Madadin rikirkita mu sai fito da mu waje.
Eh. To haka ne. Alkhamisa, kullu takbiratin sunnatun. Duk kabbarar da take cikin sallah sunna ce. To wayannan kabbarar da take cikin sallah, ma'ada takbiratul ihram, banda kabbara harama. Ita in baka yi kabbara harama ba, mai hukuncinka?
Baka shiga sallah.
Sallah tana nan ko ba ta nan? Idan yanzu mutum ya yi sallah bai kabbara harama ba, tana nan?
Malam, bai shiga sallar ba.
Bai gaba, bulayi yake. To idan ka manta kabbara ɗaya a sallah ba?
La shay'a alai.
Ragin da kai ya kai aimar ƙabli ko bari? Sai kabbara nawa ce take sa a yi ƙabli ko bari?
Daga biyu abin da ya
To da haka kenan kabbara ta ɗagowa da komawa da duk sunna ce. Guda ɗaya ba za ta sa, dan baka yi ɗaya ba, ba za ta sa sallah ka ta ɓaci ba. Kuma ba za ta sa a ce sai ka yi sujada ba a duk ƙabli ba ko?
Je mu?
Na'am.
To.
Malam, kamar yadda karatun nan dai na bayan nan.
Na'am.
To kuma in kai yadda ka manta gaba ɗaya tukunna yadda kai sallama ka tuno.
Na'am?
Yadda ka manta.
Eh.
Yadda kai sallama tukuna.
Eh.
Tun da cewa fa farkon raka'an nan da kai ta farko bai karanta sura ba, a bayyana ta kuma a asirce ake yi. To ya za ka yi kenan?
In sura ce baka karanta ba.
Da Fatihar a hannu.
A in dai da Fatiha da sura ne baka karanta ba.
Na'am. Wato inda ake bayyanawa.
Baka karanta ba kwata-kwata ko baka yi a inda
A'a, inda ake bayyanawa ka asirta.
Eh.
Ko inda ake asirtawa ka bayyana.
Sai da ka zo kai sallama sai ka tuno.
Sai da kai sallama sai ka tuno Na'am.
To ko ƙabli ce ko ba'adi ce, kawai ba'adin za ka yi.
Ba dan za a yi?
Amma in kafin kai sallama ne, in inda ake asirtawa ne ka bayyana, ba'adi za ka yi. Inda ake bayyana ka asirta, ƙabli za ka yi.
Na'am.
Shi sa wani mutum ya zo yake cewa, ya zo ya same ni ya ce, "Malam, da hiri na an zo." Na ce, "Wani hiri?"
Na'am.
Wai wani malami ne ya zo ya je garinsu ya ce mu tahi mu nemi sanin sallah domin sallah tana da hukunce-hukunce 5,000. Shi ne ya zo wai in dinga in koya mar ɗaya bayan ɗaya. Na ce a'a, ai ba ni zan koya ma ba. Ai hi da ya gaya ma guda 5,000 ne, sai ka je in lissafa maka.
Na'am.
Amma ni da ban ce ma 5,000 ba ne, ya za a yi lissafa maka?
Na'am.
Ka ga ai wannan tsorata mutane ne ma ko? Ha kawai ka zo ka ce wai sallah ta wai hukunce hukuncen ta 5,000.
Ya.
Kuma ya ce gaya mana.
Ban lissafa masa ɗaya bayan ɗaya, na ce ai je ka je in lissafa ma.
Na'am.
Malam, kai baka shirya ba ne ya shirya.
Ai tsorata su tsorata, wai mutum ya nuna mutane ya iya.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne gaskiya.
Kaga nuna musu yake hi yayi 5,000 ɗin.
Gaskiya.
Amma duk mutumin da za a ce za ka wa'azantar da mutane kuma so kake ka burge su, to ai ba so kake su fahimta ba. Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ta. As-sadisa ila tasi'a al-julusul awwal. Sunnoni muke ne? Ko farillai? Zaman tahiya na farko. Sunna ne ko farilla ne? Eh? Zaman tahiya na farko sunna ne? In aka bar shi, idan yanzu mutum bai zaman tahiya na farko ba, sai miƙe ci gaba da sallah.
Na'am. Na'am.
Bai zaman tahiya na farko ba, da me da me ya tsallake a wannan zaman?
Na'am.
Ya tsallake.
Eh?
Malam, ya tsallake zaman tashiyar. Ya tsallake karatun tashiyar.
Da zaman tahiyar da karatun tahiyar duk ya tsallake su.
Kabarar zaman.
Da kabbarar zaman, da kabbarar tahi, kaga huɗu kenan ko?
Kabarar tashi.
Kawai ta tahi, kawai tahi ya miƙe.
Na'am.
Bai yi kabbarar zama ba.
Na'am.
Kabbarar zama ne mai da ita ta tahi.
Na'am.
Kaga ya rasa, kaga zaman tahiya bai ba. Bai yi karatun tahiya ba. Bai yi kabbarar zama ba. Kawai ya yi kabbarar miƙewa. Kaga abu uku ya manta. Za ta gyaru ko ba ta gyaru ba? Za ta gyaru. Ka san wani masallatan fa, musamman a nan jigayen nan, idan aka ce an yi rafkanuwa fa sai dai a sake sallah.
Gaba ɗaya.
Ladanin ma ya sani. Kawai ana ta malam kaza aka yi ma an yi masa subhanallahi bai fahimta ba. Ai kaza ne ya ce kafin liman ya magana ma sai ladan ya ce kawai a sake ta. Saboda ya san zancen kenan.
Ai ba ta gyaru malam.
Ya san zancen kenan, liman ɗin can zai ce a gyara a sake ta.
Malam, ji suke cewa a jefar da ita. Malam, ai da gyara gwanda sabuwa.
Da gyara gwanda sabuwa?
Ai malam, za a yi gyaran ne wani gyaran za a tafi daban.
Ka ai wato ka gane Allah Maɗaukakin sarki ne yake jarabar mutanen ƙauye da limamai kala kala.
Mutum ba zai karatun ba, ko kuma ya je ita karatun Alƙur'ani. Yanzu mutum ya zo gardi, yanzu ni mu a garinmu a manya-manyan gardawan akwai ɗalibai na, amma akwai wani ma gangaren ne, yana da 60 ɗin gaba ɗaya. Amma littattafan da ya yi yana da yawa. Irin su Lu'lu'u wal Marjan ɗin nan da Izziya da Risala da Kitabut da sharhin Kitabut Tauhid ma muke yanzu dai. Kuma da tilata ta bata zube ba. Amma kaga wani in ya zo ya same ka, "Malam, zan dinga zuwa ɗaukar karatu," kwana 2 kaga ya daina zuwa. "Malam, ya ba ka zuwa?" Ya ce, "Ai malamai ne suka ce ina karatu tilata za ta riɓe. Ina karatu littattafa kala tilata za ta riɓe." To shine matsalar. Sai kai karatu ka ce ba za ka karanta littafi ba. Ka zo garinku kuma ka ce kai ne mai rabon gado? Ko ba haka ba ne ba? Kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, ka je a koya maka addu'ar ɗaurin aure, a koya ma addu'ar suna, shikenan karatun, a koya ma karatun sallar gawa. Shikenan. To yi sa abubuwan mutanen karkara sai dai shukura. Sai dai in yanzu da Allah yake taimakawa suke fita suke zuwa ƙasashen da ake ci gaba, shine nan gaba in ka zo kai wa'azi mai wasu ɗauka. To su ma kuma in suka je ƙasashen da ake ci gaba ɗin ware ne ko a naca, sai a je a ebo tarbiyyar su kuma a kawo ta gida. Ko Allah ya taimake ku nan haka ku ba can haka kuke ba. Daga nan haka zuwa har nan zuwa har wajejen Gunka da ina ne, duk akasarinsu za ga neman kuɗin baya wuce gabar ko tsakiya, ko? Ba sa gangara su je kudu. Kaɗan ne suke yin kudu. Na haka sai mutum ya je ya dawo kaga ya zo da fahimtar addininsa.
Mafi yawan masu neman kuɗin namu, mafi yawan su garurukan da suke zuwa, za ka samu kuma duk suna kusantar Ahlus Sunna. Mafiya yawan
A wajen mamaki ba.
Gaskiya ne. To, zaman tahiya na farko sunna ne. To, amma zaman tahiya na farko sunna ne. To, zaman tahiya na farko a sallah azhar sunna ne. Na biyu, na la'asar ma sunna ne, na magariba ma sunna ne, na isha sunna ne. To kuma asuba ita zama ɗaya ne da ita.
Na'am.
Eh?
Juma'a da asuba.
Da juma'a da asuba. Su ma zaman tahiyar sunna ne?
Guda ɗaya ne, malam.
Me yasa? Shi ne sai malam ya ware a ya ce, fi ma fihi julusani. Ko? Su waye suke da zama biyu? Azahar zaman ta biyu ne ko? La'asar, magariba, isha zama biyu ne da ita. Asuba ce mai zama ɗaya? Da asuba mai zama ɗaya. Kaga mai zama ɗaya ita zaman tahiyar ta farilla ne. Haka ne ko?
Na'am.
Amma waɗanda suke da zama biyu, to zaman farko shine farilla. A shine sunna ko? Wa tashahhud al-awwal wa thani, da tahiyya ta biyu, ta farko da ta biyu. Bil lafaz al-warid fihi, da lafazin da ya zo a cikin tahiyya din. To amma ka kalla ka gani, tahiyar da muke karantawa ita ce yanzu a littafi? Mu yanzu za mu karanta tahiya, attahiyatu lillahi ko attahiyatu lillahi muke cewa? Eh? Attahiyatu? To, a ina kuka gano irin taku tahiyar? A kundin ka za ka ce kitabun ras, amma akasarin Hausawan da suke karkarar nan ko har abin nima wasu attahiyatu lillahi suke cewa. Eh? Ba haka ba ne? A'a, banda su. Banda su mala. Yi to akwai wanda masu yi gaban su ma, shi ma hakan ne, wasu attahiyatun za su ce.
Tunda ai mu ko a makaranta an koya mana tahiyar, amma mu ma da wannan ɗin muka koya irin tamu, irin gama garin. Attahiyatu lillahi. Wani ma ya ce attahiyatu lillahi. Ko ba haka ba? Amma attahiyatu lillahi. Wazzakiyatu, azzakiyatu lillahi. Azzakiyatu ake cewa ko azzakiyatu lillahi? Eh? Rakiya ko zakiya? Wani ma ya ce rakiya. Azzakiyatu. Kaga daidai ne da littafin? Ba daidai ba ne ko? Azzakiyatu lillahi ko? A ɗayyibatu muke cewa ko a ɗaibatu?
Ɗaya ba.
A kwana ana kwaɓa mana. Karatu shi ne yake fito da kurakurai da yawa. To kaga a nan ma ka ce attahiyatu lillahi, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Kaga a nan duka ɓata. Ina ma za ka ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Ayyuhan nabiyyu ko ayyuhan nabiyyu? Kowanne akwai. A wurin shi ne ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Wani mata za a ce bakin salihina zai tsaya a tahiyar farko. Ni ban san abin da ya sa aka ce a tsaye da tahiya bakin salihina. To ai wannan karatun na gaba shi ne ma zai sa a karɓa addu'a. Ko ba haka ba ne ba? To yanzu mun gyara ko? Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Wai zai karanta mu? To, eh? To, gwada.
Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi.
Yawwa mana.
At-tayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka.
Yawwa.
Ayyuhan nabiyyu.
Ayyuha.
Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
Wa ala ibadillahi salihin. Malam, yayi daidai ko? To yanzu a ce wannan tahiyar a ko ina haka za a yi ta. Za ta gyaru?
Malam, ya da na fi ta.
Ba ta gyaru ba ko? Sai dai da kaɗan da kaɗan. Ai idan bakin ya dauhe akan haka, ai ba zai ba. Yanzu wasu da nake koya musu, mata ne suke zuwa tsofi, wasu ma sun fi shekara 70, wasu 60, wasu 50. To in ka ji kuma ba su da girman kai su mata, in kana ɗora musu karatu. Wata ma kakarka ce. Amma sai ka ji alhamdu ɗin a ce lillahi, sai a yi sati biyu ana yi. Alhamdulillahi, ya dai alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmanu arrahimi. Kaga karatu ne wanda ba dama tsintarsa aka yi. Allah ya sauka. Ka ce attahiyatu, gaisuwa kenan. Ba za ka ce assalamu alallahi ba, a'a. Allah ya fi ƙarfin haka.
Ai shine aminci ko? Gaisuwa ta tabbata ga Allah. Azzakiyatu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Tsarkakan komai, kowace irin gaisuwa ta tabbata ga Ubangiji. Duk wani abu mai tsarki ya tabbata ga Ubangiji. At-tayyibatu, daɗaɗan, shine daɗaɗan abubuwa. As-salawatu lillahi, daɗaɗan aminci ya tabbata ga Ubangiji. Domin Allah shi ne mai aminci, shi yake bayarwa ko? Ba za ka roƙa masa ba, sai dai ka tabbatar da cewa shi ne da iko a kansa ko? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, aminci ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahamar Allah da albarkokinsa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, aminci ya tabbata a gare mu da bayan Allah salihai. Ba kullum kana yau bayan Allah salihai, amma kai ka kasa zama salihin, bare addu'ar mutanen kirki ta shafe ka. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ce tahiyya. Mu je mu ko? Al'ashiratu za mu tayi? Ko mu je? Ko mu dakata? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan. Wanda muka kuskure Allah ya yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. Ya Allah, wannan ƙasa tamu, Allah ka rufa mana asiri.
Amin.
Allah ka shigo lamarinmu.
Amin.
Allah kar ka bar mu da waɗannan marasa imani.
Amin.
Abin nasu ya zama tsokanar talaka ma ake. Yanzu yau ɗin nan a zo a ce haka kai kuma a zo a ce an man ya koma 1,000 da naira 30. To ina za a kai ne? Shekara ba ta yi ba amma mutumin nan ya ƙara kuɗi ya kai naira 860, 860 ya ƙara. Tunda Buharin aya 140 ya bari ko? Ko 300? To amma wannan masifa Allah ya yi mana. Ko da yake tambaya, taliya ce take tambayar. Allah kuwa, taliya ce take tambayar kuma. Ya kamata a ce taliyar nan an daina cin ta mana. Irin ta 'yan siyasa fa kenan. Amma ba za a daina ci ba. Ba za a daina ba. Sai dai mu ta addu'a Allah ya yi mana. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wayannan mutane da suke neman su gallaza su karya mai jari. Mai jari su karya shi. Tunda yanzu in kana sayowa fetur kana sayarwa, to yanzu kuma inda kana saya lita da yana 500, in kana sayarwa lita, in kana zuwa kana sayowa lita 10 ko lita 100, to yanzu kuma sai dai ka je ka sayi lita 40. Ko? Saboda kuɗin ya ragu. An matse kuɗin. Sai dai Allah ya rufa mana asiri. In cutar mu suke, Allah ya saka mana. Ni dai kamar dai na ce ban yafe ba. Amma ban sani ba ko kuma ga wani magana. To Allah ya saka mana.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
In ba dan Allah ya sanya damuna ba, da a ce ruwan sama ma a gurin su suke, ai ma da yanzu an jalin yi matala. Maka ta koma miliyan 10. Kuma sun ɗauki malamin musulunci sun je sun ɗaura shi don su je su yafa mar baƙin jini. Sun ɗauki bakinsa sun kai gurin. Kafin su kai sun mai da, sun kai ta kuɗi miliyan 10. Kuma an ce za ta iya haura. Kai, wannan ƙasa ta mu Allah ya yi mana. Wanda ba su da abin da za su ci, Allah ya hore musu. Saboda yanzu aka ce, yanzu ina zuwa mana, yanzu 'yan kasuwar da suke zuwa Gujungu, ba sani ba ko ku a nan babu.
Amma yanzu a masallaci na ma na san waɗanda suke zuwa Gujungu, kaga za su je Gujungu, za su je Kafin Hausa, Laraba, ba Juma'a, amma yanzu kwata-kwata kasuwar ma ba sa fita. Yanzu yau da na kira wani na ce, a na ɗauka ka tafi Kafin Hausa, sai ce ai malam jarin an cinye. Yanzu ga ya ce ciniki ya buɗe, amma kuɗin neman jarin da za ka yi ka tafi ɗin ka rasa. Wallahi suna nan da yawa. Ko ba haka ba ne malam? Duk wanda yake zuwa kasuwa ya san akwai waɗanda suka daina zuwa kasuwa, kuma jarin ne babu, an karya su sun cinye.
Idan ka je maka kuɗin motar kana tunanin wani a can ɗin zai baka, shi ma wanda za ka je gurin nasa babu wannan kayan.
Kaji.
Tunda akwai wanda suke zuwa ɗin za su yi kuɗin mota su je, kuma sai a samu kayan sai a ba su. Idan suka sayar za su samu abincin da za su ɗan sai abinci kuma su koma da kuɗin motar. To wannan ɗin yi ma babu a gurin sa.
Kuma kai yi da ka je ya baka ɗin yi ma babu.
Eh, shi ne dama.
To mutane da yawa sun talauci a ƙasar nan.
Wallahi da yawa sun daina zuwa kasuwa gaskiya. Dan akwai wanda in sani sai dai mu waya da shi. Aƙalla ba a ƙasar ya fi sati 5 da yawan gashi.
Ka gani? In ka je kasuwar ya ce ga ciniki ya buɗe, lokacin ciniki ne, gari ɗaya zo amma ba kaya. Ya je gurin wannan ya bashi jari, ya je gurin wannan, amma ina.
Duk ba sa bayarwa.
To kaga kawai sun mai da mutane talakawa ba da ƙarfi da yaji. Saboda yanzu in kuma ɗan abin da kake gani ɗan jarin naka in bai kai ya kawo ba, yanzu daga garinmu in za ka je Gujungu sai ka biya 1,200, dawowa 1,200, 2,400, kuma za ka ci wajen 600, 3,000. Aƙalla ba a ƙasar ba a ce a dole dai in ka je Gujungun nan dole a ka zo gida da 2,000 shine ka samu 5,000. Ko ba ka wani ba? A ka zo gida da 2,000 shi ma ba zai tsina nama komai ba, shine ka samu 5,000 a kasuwa. Ka zo gida da 2,000. To kuma in ka je ma watakil sai dai a biya mana dawa. Kafin ka je an ɗau bashi na sama da haka. Wannan rayuwar Allah rufa mana asiri. Allah ya kare mu. Rabbana atina fid dunya hasana. Yanzu kaga da idan ka kalla za ga 200 zan ba wa ɗan acaɓa ya kawo ni Taraya kafin na sai babur ko 200 zan ba ya kawo ni Taraya, kuma daga nan kuma a sa mai a kai ni ko shi ma baya kawai 200, shi ma 200 ne. Sannan 150 zan bayar in je ni Damatawa, in ba da 250 a kai ni Darai. To yanzu idan acaɓa za ka hau daga Aujara zuwa Tarai nawa ne?
700 ne malam, ko shida.
To ka ji ba nan da nan fa 700 ko shida. Kaga sai dai addu'a ma. Da yanzu dai ka je ka tarar da ko da yaushe tayar garinmu, ko da yaushe tayar garinmu tana cika, ka ga mota ta zo ta tara mata 'yan dubiya a Jahun, an cika mota an tafi. Yanzu dubiyar ma ya dai a buga waya.
700 ɗin ma da rana ne, ba wai da daddare ba.
To ka ji 700 ɗin ma da rana, da daddare ya ta dangana. Allah ya sauƙa mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.